الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratul Ahqaf. Za mu tashi inda Allah maɗaukin sarki ce: wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinn. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wa iz sarafna, lokacin da muka juyar, ai muka karkatat, ilaika zuwa gare ka, nafaran wata ƙungiya, min aljinni ta aljannu. Waɗannan aljannu ana ce masu aljannun Nasibina, a ƙasar Yaman suke, ko kuma aljannu na Ninawa, in ma su bakwai ko kuma su tara, abinda malaman tafsiri suka ambata. To waɗannan aljannun, Allah maɗaukin sarki ce ya karkatar da su, ya juyar da su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani. Falamma halaruhu, da suka halarto karatun na alqur'ani, qalu, suka ce ma junansu, ansitu, ku saurara. Suka saurari karatun alqur'ani kamar yadda Allah ya ambata a cikin Suratul Jinni. Falamma qudiya, lokacin da aka ƙara karatun, wallau, sai suka juya, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, munzirin, suna masu yin gargaɗi. Malamai suna da bambancin ra'ayi game da waɗannan aljannu. In ma wannan kissa ta faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahi Ɗa'if ga ƙabila ta Saƙif, yana neman goyon bayansu. To amma kuma ba su ba shi goyon baya ba, maimakon haka ma sun tura wawayensu suna jifan manzon Allah, suna zagi, suna abubuwa daban-daban. To da manzon Allah yana komowa da shi da Zaid ibn Harisa maula ɗinai, to sai ya kama sallar dare. Waɗanda suka ce sallar asuba ta manzon Allah ka yi, an ce a lokacin nan ba a farlanta sallah ba. Saboda haka abinda a mafi rinjaye, manzon Allah ya yi sallar dare yana karatun Alƙur'ani. To waɗannan aljannun suna akan addini Yahudu. To sai suka zo suka saurari karatun Alƙur'ani, manzon Allah na karatun Alƙur'ani. Bayan da aka ƙare, suka karɓi musulunci, ai ma'ana suka musulunta. Sai suka koma, domin suna akan addini Yahudu. To sai suka koma ga jama'ar su suna yi masu gargaɗi. Wannan shi abinda waɗansu suka ce shi a asali ga wannan, cewa Allah ya juyar da wata ƙungiya ta aljannu suka saurari Alƙur'ani suka koma zuwa ga jama'ar su suna gargaɗi.
Masu ra'ayi na biyu suka ce a aljannuna suka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa inda suke domin ya sanar da su addinin Allah. Manzon Allah ya ce masahabbansa, wane ne zai raka ni? Aljannu sun gayyace ni domin in zo in karanta musu alƙur'ani. Suka yi kawaici, sai Abdullahi ibn Mas'ud sai ce shi zai bi shi. Da suka tafi a cikin dare ɓangaren Makka, wani wuri da ake ce Mahajur. To a wannan wuri sai manzon Allah ya yi wani zane, ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud, kada ka ƙetare wannan zane, ka tsaya nan. To shine ya zo ya karanta musu alƙur'ani. Shi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce a cikin wannan daren ya ga a tsuntsaye da kamar giragizai da abin da suna sauka, ce har ya ji tsoro ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda manzon Allah ya ce mai kada ya ɗaga daga nan inda ya mai wannan zanen, shi hana ya ɗaga. To zuwa asuba manzon Allah ya dawo, ya ce masa abin nan, ya ce manzon Allah, na ji tsoro domin na yi ta ganin abubuwa daban-daban. Ya ce waɗannan aljannu da ke tahowa daban-daban daban domin sauraron karatun alƙur'ani, kuma na karanta musu alƙur'ani, kuma sun yi bayanin abincinsu, duk wani ƙashi wanda an ka ci nama ne aka ambaci suna Allah, shi ya abincinsu. Saboda haka manzon Allah ya hana a yi tsarki da abin da shahi ƙashi ko boli ko bayan gida. To waɗansu sun ɗauki kuma wannan shi addalili ga wato zuwan waɗannan aljannu. To ala kulli halin dai Allah maɗaukin sarki ya bayyana saukar da sura sukutum, suratul jinni, wadda aljannu sun kai bayani cewa inna samina qur'ana ajaba ya hadi ila rushd fa amanna bihi. To shine wannan cewa lokacin da muka juyar da wata ƙungiya ta aljannu zuwa gare ka suna sauraron alƙur'ani, da suka halarto suka ce ma junansu ku saurara. Bayan da aka ƙare suka juya zuwa ga jama'a su suna masu gargaɗi. Akwai na uku waɗanda bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam aljannu suna satat abinda Allah ke aikowa a cikin sama. To amma bayan da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka hana su, ya zama duk wani wanda ya so ya saci ji ga abin da Allah ke aikowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika mai da tauraro ya halaka shi, hasken tauraro. To sai shaiɗan ya ce to babu shakka abin da ya hana muku samun labarin sama wani abu ne babba da ya auku. Saboda haka ku tafi mashaariqal ardi wa maghariba, inda rana ke kulluwa da inda take faɗuwa, ku binciko menene ya hana muku samun labarin sama. To a wannan karo ne cikin yawon da suka yi suka tarar da manzon Allah yana sallar dare yana karatun alƙur'ani, suka ce to lalle wannan abu shine ya hana muna samun labarin sama. To yana yiwuwa ya zama waɗannan ta'adadin kisas ya zama an yi wancan, an yi wancan, an yi wancan, ya zama duk shi addalili ga wannan abin da dai ake so a nuna. Babu shakka aljanu sun saurari karatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a can da ba akan addini na gaskiya suke ba, yanzu suka musulunta, domin sun ce a Qur'ana ajaban ya hadi ila rushd fa amanna bi, mun yi imani da shi. Suka ce walan yushrika bi rabbina ahada, ba mu shirka da Allah daga yau, sun bar shirka da Allah. To wannan ya tabbata dai aljanu sun saurari karatu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka karɓi musulunci, suka zama na ƙwarai, kuma suka koma suna wa'azi ga mutanensu. Na'am.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
To ƙalu, sai suka ce, ya ƙaumana, su aljannu sun ka ce ma ‘'yan uwansu aljannu, ya ku jama'an mu, inna sami'na, lalle mu mun ji, kitaban, wani littafi, shine Alqur'ani, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar bayan Annabi Musa, ai ma'ana bayan Attaura. Kuma shi wannan littafin musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya gabace shi na littafai, bai ƙaryata Attaura ba, ya gaskata ta. Yahdi ila alhaq, yana shiryawa zuwa ga gaskiya, shine addinin Musulunci, wa ila dariqin mustaqim, kuma yana shiryawa zuwa ga hanya wadda ta daidai. Saboda haka shi a gargaɗin da sun kai ma jama'a su, sun tabbatar da wannan littafi an saukar da shi bayan Attaura. Na biyu, wannan littafi da suka ji ya gaskata abin da littafan da sun ka gabata sun ka zo da shi. Sannan na uku, yana shiryawa zuwa ga Musulunci. Sannan na huɗu, yana tabbatar da mutane akan hanya wadda ta daidai. Na.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
To sun ka ci gaba su aljannun duk magana su ta, ya ƙaumana, ya ku jama'an mu, ajibu, ku karɓa ma da'i Allah, mai kira zuwa ga Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku karɓa masa zuwa ga imani, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, ya gafir, wato Allah zai gafarta, lakum, gare ku, min zunubikum, sashen zunubanku. Domin ana cewa zunubai waɗanda sun ka shahi tare kai sai da yahi wasu, shi yasa an ka ce min zunubikum, ai min ba'al zunubikum, sashen zunubanku. Saboda haƙoƙin 'yan adam Allah yana yahi nashi, amma haƙoƙin 'yan adam sai sun yahi, sai fa idan ya so Allah kuma shina iya ɗauke ma bawa nauyin wani ya biya wancan mai haƙƙi. Amma in ba haka ba, duk wanda ka ci haƙƙinsa to sai ka biya shi haƙƙi ne. To shi yasa aka yi amce ba ce ya gafira lakum zunubakum ba, sai aka ce min zunubikum. Wa yujirkum, kuma Allah ya kuɓutar da ku min azabin alim, ga azaba wadda take mai raɗaɗi, ita ce azabar wuta. Na'am.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
To duk dai wannan magana aljannun ce. Suka ce wa man la yujib, duk wanda bai karɓa ma da'i Allah, mai kira zuwa ga Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani falaysa bi mu'jizin, bai buwaya Allah, fil ardi, a nan cikin ƙasa, duk inda ya tafi bai kuce ma Allah in Allah zai kama shi. To kuma in Allah ya kama shi, walaysa lahu, bai kasance gare shi, min dunihi, wani Allah ba, auliya, waɗanda an majibinta masu taimako. Ai ma'ana in Allah kuma ya kama shi da azaba, to kuma babu wani Allah wanda zai hana azaban nan. To aljannu suka ce ula'ika, waɗancan waɗanda ba su karɓa ma kiran Annabi ba sallallahu alaihi wasallama wanda ke kira zuwa ga Alƙur'ani, to ula'ika, waɗancan, fi dalalin mubinin, suna cikin ɓata bayyananna. To wannan shi a ƙarshen magana aljannu, abin da sun ka ambata ma junansu. Na.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
To sai aka dawo ga masu musun tashin alƙiyama waɗanda ba su yadda ba. Allah ya ce awalam yarau, shin ba su sani ba, annallaha, cewa lalle Allah, allazi khalaqa samawati wal arla, wannan da ya halicci sammai da ƙasa, walam ya aya, kuma bai kasa ba, bi khalqihin, daga halittar su. Ashe ubangijin nan da ya halicci sama da ƙasa kuma bai kasa ga halittar su ba, bai zama bai ƙadirin mai iko ba, ala an yuhyi al-mauta, ga shara da matattu. Ashe wanda ya sama da ƙasa a ce bai kuma gajiya da haka ba, A ce bai iya rayar da matattu? Bala, Allah yana da ikon shi rayar da matattu. Innahu, cewa shi, ala kulli shay'in, ga dukkan komai, qadiru, mai iko ne. Na.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na. Wa yawma yu'radu allazina kafaru, ranar da aka gitta waɗannan da suka kafirta a gilma su alan nari ga wuta, ai masu azaba. To za a ce masu bayan suna cikin wutar, a ce alaisa haza bil haqq, shin wannan ba gaskiya ta ba? Ƙalu, za su ce bala, gaskiya ce, wa rabbina, mun yi rantsuwa da Ubangijinmu mun tabbatar da wutar ga gaskiya ce. Ƙala, sai ce to fa zuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfurun, a dalilin kahircewa da kun ka zama kuna yi, kuna kahirce ma Allah. Na.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To aka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa fasbir, ka yi haƙuri ga cutawar da jama'a ka yi ma, ka yi haƙuri kama sabar ulul azmi, kamar yadda annabawan nan waɗanda adda himma, waɗanda adda haƙuri da tabbata akan abubuwa masu tsanani sun ka yi haƙuri. Yana Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Waɗannan su ne ulul azmi. In aka haɗa da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne guda biyar. Wato sun yi kowa ɗaukar wahalhalu na cuta da jama'a su sun kai masu. To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri ka daure kamar yadda ulul azmi sun ka daure mina rusuli, daga cikin manzanni. Wala tasta'jil lahum, kada ka nemi gaugawat a yi masu azaba. A'a, ka yi haƙuri. Abinda aikin ka sadar da saƙo, ka sadar da saƙo, ka yi naka aiki, saura na Allah ne maɗaukakin sarki. Idan ba su yarda da tashin alƙiyama ba, ka annahu, cewa su yawma yarawna, ranar da za su ga ma yu'aduna, abinda an kai musu alƙawali da shi na azaba a ranar alƙiyama. To saboda tsawon yinin alƙiyama za su ga su a nan duniya duk shekarun da sun kai, in ma shekara 1000 aka ba mutum, zai ga lam yalbasu, kamar da ba su zauna ba a nan duniya, illa sa'atan min naharin, sai ɗan wani lokaci kaɗan na yini. Ai ma'ana saboda tsawon yinin alƙiyama, in shekara 1000 an ka ba mutum a nan duniya, to zai ga ƙila zaman duniya da ya bai wuce awa ɗaya ba. To wannan Alƙur'ani balag, sadar da saƙo ne daga Allah zuwa gare ku. To idan wa'adi ya taho, wato azaba Allah, fa hal yuhlaku, shi akwai wanda ake halakawa lokacin ganin azaba? Ba waɗanda aka halakawa illa alqaumul fasiquna, sai mutane da afasikai suke halaka. To wannan shine ƙarshen tafsiri na Suratul Ahqaf. Abin da ke bi mata Suratul Qitali ko Suratul Muhammad. Ana ce mata Suratul Qitali saboda akwai bayani yaƙi abin nan jihadi a cikinta. Ana ce mata Suratu Muhammad saboda akwai suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Tana cikin surorin Madina, kuma tana da ayoyi in ma 38 ko 39. Galibi surorin Madina da ga akwai ahkamu cikinsu, ko ahkamul jihadi, hukunce-hukuncen jihadi da abin da ya kama da wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
To allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta na daga mutanen Makka, Da ire-irensu, wasaddu suka kange waɗansu an sabilillahi ga hanyar Allah, sun ka hana a yi imani da Allah, sun ka hana waɗansu su yi imani da Allah, su yarda da akwai tashin alƙiyama, sun ka hana mutane. To waɗannan adalla, Allah ya ɓata a amalahum ayyukansu, duk ayyukan da sun kai koda na ƙwarai, kamar su ba da sadar da zumunci da sun kai ko ciyar da abinci na sadaka da mi, to sai dai Allah ya saka masu nan duniya, amma a lahira ba su da komi. Domin sharaɗin samun sakamako lahira shine imani, da duk babu imani ba a samun sakamakon lahira. Saboda haka mai yanzu ana samun ƙungiyoyi na duniya waɗanda suka yi abin a zo a gani ga abin da ka amfanin 'yan adam. Kamar yanzu an samu ƙungiya wadda ta kawar da abin da aka ce ma kurkunu, akwai yanzu ƙungiya wadda ke fafutukar polio, akwai waɗanda ke yi kan malaria, akwai waɗanda ke yi kan kaza, kuma su kashe maƙudan kuɗaɗe biliyoyi. Amma kun ga lahira ba su da wani sakamako a wurin Allah, sai dai nan duniya a kyautata musu duniyarsu. To duk wanda ya aiki komi kyawu ne, in dai babu imani to bai da sakamako lahira wanda na ƙwarai, sai dai a nan duniya ana saka mai ko a bashi lahiya ko a ƙara mai dukiya ce da dai sauran ire-iren waɗannan. To shine aka ce an ɓata ayyukansu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To bayan da aka ambaci su waɗanda suka kafirta, aka ce ayyukansu sun ɓaci, an ɓata ayyukansu, ba su da sakamako a lahira, wato na sakamako na ƙwarai na samun aljanna. To aka ce wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, sun kai ayyukan ƙwarai, sun yi imani sun kai ayyukan ƙwarai, wa amanu, suka ba da gaskiya, bima nuzila, da abin da an ka sauka, ala Muhammadin, ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ai shine suka yi imani da alqur'ani. Wa huwa alhaqqu min rabbihim, sun tabbatar da alqur'ani gaskiya ne daga Allah yake. To waɗannan su kaffara anhum, Allah ya karkare gare su sai atim, wato ayyukansu waɗanda miyagun ayyukansu waɗanda ba na ƙwarai ba, ai ma'ana Allah ya yahe masu ga abubuwan da sun kai waɗanda ba na ƙwarai ba. Wa asalaha, kuma ya kyautata balahum, halayensu, ai ma'ana za su yi ɗabi'u na ƙwarai, su samu makarimul ahlaki, halaye na gari, idan ba su saba ma Allah. Na.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
To zalika, wancan wato ɓata aikin waɗanda sun ka kahirta da gafarta ayyuka na waɗanda suke masu imani na, idan sun yi ayyuka waɗanda ba na ƙwarai ba Allah ya karkare masu ya yahe masu. To shi adda ma'anar zalika. Dalilin wannan, bi annal ladina kafaru, su waɗanda suka kafirta, ittaba'ul batila, sun bi ƙarya, ai ma'ana sun bi ayyuka na shaiɗan. Su ko annal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, ittaba'ul haqqa, su ko sun bi abin da a gaskiya, shine alqur'ani, min rabbihim, daga ubangijinsu. To kazalika, kamar yadda Allah ya yi wannan bayani, aka ce su waɗanda suka kafirta ga makomarsu, waɗanda suka yi imani ga makomarsu. Ya lariballahu, Allah shi ke sanyawa, yana buga mu da linnasi, ga mutane, a misalahum, misallansu, ay halayensu. Kafiri an ɓata aiki ne, mumini shi kuma an gafarta laifukansa.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
To Allah ya ce wato a wajen jihadi in kun ka haɗu da kafirai, fa iza laqitumul ladina kafaru, idan kun ka haɗu da waɗanda aka kafirai, fala riqabi, to ku yi ta saran wayayensu, ku yi ta sara, ku yi ta bugun wayayensu. Ai ma'ana kada ku yi kira zuwa ga sulhi ko kuma tsaye da yaƙi, a'a, a ci gaba da yaƙi, a yi ta sara hatta iza askhantumuhum, har idan kun ka zafafa yaƙi, kun ka karkashe da yawa daga gare su, to nan fashiddul wasaƙa, to ku ɗaura yaggwai, ai ma'ana ku kama waɗanda a fursunonin yaƙi, ai ta kama su ana ɗaurewa, ai ta kama su ana ɗaurewa. To bayan kun samu fursunonin yaƙi, to fa in ma mannan, ko dai ku yi masu manni shi agori ba'adu bayan haka, wa in ma fida'an, ko ku yi fansa. Ai ma'ana in bayan kun samu waɗanda a fursunonin yaƙi, idan aka ƙara yaƙi, waɗannan da kun ka kama suna matsayin bayi fursunonin yaƙi, an ba shugaba na musulmi dama ya ga mi ya dace. In ya ga ya sake su haka nan, ya ce kai, kun ga mun yi ƙarhinku, mun karkashe ku, mun kama na kama, yanzu kun zama bayinmu, to amma mun sake ku, ku yi ta tahiya. Yana da wannan dama, shi aka ce mu man. Ko ku fida, a'a, duk wanda ka san a sake shi, to ga abin da zai biya. To shine ma'ana fa in ma mannan ba da wa in ma fida'a. Wato hatta tala ala harbu, har yaƙi ya aje auzaraha nauyinta, ai ma'ana har kafirai su miƙa wuya su shiga cikin musulunci ko su ce za su ba da jizya. To wannan na aka aje yaƙi, in ma dai ya zama an karkashe su sun shiga cikin musulunci, ko a'a sun ce ba su musulunta, suna da wannan yanci, amma sun yarda su miƙa wuya ga musulmi su ba da jizya. To shine hatta tala al harbu auzaraha. Wannan shugaba na musulmi in an kama fursunoni yaƙi yana da halayya za ta kai kusan huɗu ko biyar. Idan waɗannan da aka kama yana jin haɗari na in an ka sake su, to yana da masa duk a karkashe su bayan ga su an kama su. To ko a yi masu manni ɗin wannan gori, an yi ƙarhin ku, an kama ku, amma yanzu mun sake ku bi ta tahiya. Ko a'a su yi fansa, ai ma'ana su ba da wata dukiya a yi fansa, in ko kuma a'a akwai wasu musulmi da a can kame wurin su a yi musaya, to duk yana cikin fansa. Ko kuma a yi istirƙaƙi, ai ma'ana a bautar da su. To duk akwai wannan dama an ba shugaba na musulunci ya aikata waɗannan abubuwa. Zalika, wannan al'amari da aka ambata, Allah ya ce ku yi jihadi a yaƙi kafirai, ku zafafa yaƙi a cikinsu, ku kama na kamawa. Abin da yasa aka ce a yi haka, domin a samu waɗanda za su zama masu samun shahada cikinku. Allah shi ba ku wannan lada. Domin walau ya sha Allah, da Allah ya so, lan tasara minkum. Ai masu kuwa Allah, inda Allah ya so ai sai ya samu nasara a kansu, ba da yaƙi ba da kun sa hannunku ba, da ikon Allah ƙaharan a rinjaye su ko ba ko wani bai sa hannu ne ba. To shine ma'anar da Allah ya so da ya samu nasara a kansu ba tare da yaƙi ba. Walakin amma Allah ya umarce ku da ku yi jihadi, liyabluwa ba'dakum, dan ya jarabi sashen ku bi ba'alin da sashi. Ya zama in an kashe musulmi ya samu shahada aljanna, amma makoma tai su ko cikin kafirai wanda aka kashe makoma tai wuta. Wallazina qutilu, waɗannan da aka kashe fi sabilillah akan hanyar Allah, a sun ka samu shahada, falan yalilla, Allah ba zai ɓata a amalahum ayyukansu ba. Na'am.
سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
To Allah maɗaukin sarki sai ya hadihim, waɗannan da sun ka aka kashe su akan hanya ta yaƙi fi sabilillah, Allah zai shiryar da su a nan duniya da kuma lahira zuwa ga abin da dukkan amfaninsu, wa yuslihu, kuma ya kyautata balahum halayensu, wa yadkhiluhum aljanna, kuma ya shigar da su aljanna arrafaha, Wannan da Allah ya bayyana ta lahum gare su. An ce 'yan aljanna in sun ka shiga aljanna ba sai an gwada musu masaukayyansu ba, su da kansu kowa zai yi ihtida'i ya shirya zuwa ga gidanai inda Allah ya tanadar masa. Shine ma'ana arrafa da ya bayyana ta lahum gare su. Na.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
To ya ayyuhal ladzina amanu, aka yi kira ga masu imani gaba ɗaya, aka ce in tansurullahi, idan kun taimaki Allah ta hanyar taimakon addininsa, ta hanyar taimakon manzonsa, duk taimakon Allah ne, ku taimaka ma addininsa, ku taimaka ma manzonsa ga kira zuwa ga addini, to yansurkum, Allah zai taimake ku akan abokan gabanku. Sannan kuma yuthabbit, ya tabbatar da aqdamakum, ƙafafunku a wajen yaƙi, ya zama za ku samu nasara ba za ku gudu ba daga kafirai. Na.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
To wallazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, sawa'an mutanen Makka ne ko ba mutanen Makka ba, duk waɗanda suka kafirta, fata'asal lahum, halaka ta tabbata gare su da taɓewa da rashin cin nasara. Wa adalla, kuma Allah ya ɓatar da a'malahum, ayyukansu. Zalika, waccan halaka da kuma ɓatarwa, abinda ya kawo ta, bi annahum, cewa su karihu, sun ƙi, ma anzalallahu, abinda Allah ya sauka na alqur'ani, ba su yarda da alqur'ani ba. Duk wanda bai yarda da alqur'ani ba, bai yi aiki da alqur'ani ba, to yana cikin halaka, yana cikin bata. To shine ma'ana karihu ma anzalallah. Ai ba sai ka ce ka ƙi da baki ba, abinda aka nihi rashin aiki da abinda Allah ya ce. To shine karihu, sun ƙi ma anzalallahu, abinda Allah ya saukat, fa ahbada, Allah ya bata a amalahum, ayyukansu. Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
To aka ce ga su mutanen Makka da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari yana kiransu zuwa ga addini, amma suna fanɗarewa. To ana koyaushe ana tunatar da su abin da ya faru ga al'ummomi na farko, cewa yana iya faruwa gare su. To shine ana Allah ya ce afalam yasiru, shin ba su yi tahiya ba fil arli, a cikin ƙasa, fa yanzuru, su ga, ai su duba, kaifa kana aqibatul lazina min qablihim, komi aqiba ƙarshen waɗannan da sun ka gabace su. Ai suna bi akan hanyoyinsu na tahiya zuwa Siriya da Yaman da ina da ina, suna bi ta inda an ka halaka al'ummomi daban-daban, ina al'umman mutanen Lutu, ina Samudawa da sauransu. Shin me ya hana su su wa'astu da waɗannan da marallahu alaihim, Allah ya halaka su, ai ma'ana kamar an shaye su da su da 'ya'yansu da dukiyoyinsu. To abin da ya faru ga waɗancan, duk waɗansu kafirai da sun ka biyo baya, walil kafirina amsaluha, kafirai suna da kwatankacin abin da ya faru ga waɗancan, to yana faruwa ga na yanzu. Saboda haka koyaushe sunna Allah tana nan, wato guda ce. In an ka zama aikin ƙwarai aka yi, za a ga abin ƙwarai. In an ka nisanci aikin da Allah ya ce a yi, shi kuma za a ga abin da ba na ƙwarai ba. Koyaushe haka abin yake, ba wai sai an aiko an shahe al'umma gaba ɗaya ba. Duk da yanzu yanayinmu da muke ciki, matsalolinmu da muke fama da su daban-daban daban-daban, kauce ma hanyar Allah ne. To ko shi sai in mun dawo mu hanyar Allah, to sai Allah shi gyara mana. Amma in muka kauce, to kuma wannan da anna Allah lam yakun mughayyiran ni'mata an amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai sauya ni'ima da yayi ma mutane sai in su suka sauya. To mun sauya, sai Allah ya sauya mana. In mun bi hanyar ƙwarai, mu ga canji na ƙwarai. In kuma mun bi hanya wadda ba ta ƙwarai ba, kuma waɗannan matsalolin ba a fitar su. Na.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
To zalika, wato an ka ce taimaka ma masu imani, Da kuma rinjaye waɗanda aka kafirai, bi anna Allah, lalle Allah, maula shine majibinci, ai mataimakin allazina amanu, waɗanda sun kai imani. Wa annal kafirina, su ko kafirai, la maula lahum, ba su da mataimaka. Allah shi ke taimako. Duk taimako wanda ba na Allah ba ba taimako ba ne. Na.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
To inna Allah, lalle Allah, yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, sun kai ayyukan ƙwarai. Ko shi imani sai ya samu to sannan aikin ƙwarai. Waɗannan da sun kai imani da Allah sun kai kyawawan ayyuka, Allah zai shigar da su jannatin, wato gonaki na aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda ƙoramu da koguna suna gudana ƙarƙashin su. Walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, su koyi tamatta'una, suna jin daɗi na duniya, wa ya'kuluna, suna ci, kamata kula an'am, kamar yadda dabbobi ke ci. Ai in baka bautar Allah baka da bambanci da jaki. Wani mai littafin Daliya Ibn Nasir yana cewa kal aina laysa lahu bi shay'in himmatun illa qtilamal qazbi hawla al mizwad. Yace kada ka zama jaki wanda bai da wata himma illa ya ci kara gehen turke ne. To komi cin abincinka akwai dabba wadda ta hika ci abinci. In ƙarhi gare ka akwai dabba da ta hika ƙarhi. In hushi gare ka akwai dabba da ta hika hushi. To ashe imani din da bautar Allah shi ya bambanta mutum da dabba. To shine Allah ya ce waɗannan da wato suka kahirta suna jin daɗi a nan duniya, wa ya'kuluna, suna ci, kamata kula an'amu, kamar yadda dabbobi ke cin abinci, ba su da himma illa cikkunan su da farjin su, su cika ciki, su yi kashi, su yi bauli, su yi jima'i, su yi mi, su yi birkiɗa duk. To haka shi ma yadda dabba take, haka shi ma mutum wanda bai bauta Allah bai da bambanci da su. Wannaru, amma kuma wuta masa wallahu, ita an masaukin su, ita an mazaunin su. Allah ya tsare.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan da suka fanɗare kada su yi zaton sun buwaya. Wa ka'ayyin, da yawa, min ƙaryatin, alƙarya, ai ana nufin mutanen garuruwa daban-daban, ya ashaddu quwwa, waɗanda sun kai ƙarhi, min ƙaryatika, daga alƙaryarka, ai ma'ana da yawa mutanen garuruwa waɗanda sun kafi alƙaryarka ta Makka ƙarhi. Waɗannan wato alƙaryarka wadda take allati akhrajatka, wadda ta fitar da kai, ai domin an fitar da manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina. To Allah maɗaukin sarki na cewa da yawa mutanen garuruwa waɗanda suke halaka su kuma sun yi mutanen Makka ƙarfi da duk wani tanadi wanda akwai. To shine ma'ana akhrajatka, a halakanahum, mun halaka su, kuma lokacin da muka halaka su fala nasira lahum, babu mai taimakon su. Na'am.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
To Allah ya ce afa man kana ala bayyina, shin wanda yake yana akan hujja da kuma dalili min rabbihi, ga ubangijinsa, su ne masu imani, wanda adda imani shi adda hujja daga Allah. To shin waɗannan da adda hujja daga Allah su ne masu imani suna daidai kamar zuyina lahu su amali, kamar wanda an ka ƙawata mai mummunan aikinsa, ga yana aiki wanda ba na ƙwarai ba, amma kuma shi shina ganin daidai yake, yaga aikin nan nashi wanda ba na ƙwarai ba daidai. Wattaba'u, sun kabi ahwa'ahum, son ransu. Ai ma'ana yana yiwuwa wanda yake shi yana biye da littafin Allah, yana aiki da abin da Allah ya ce, yana daidai da wanda ya kauce ma hanyar Allah kuma shi na ganin daidai yake? Gaskiya ba su daidai. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
To Allah maɗaukin sarki ya ba da misalin aljanna, wato taqriban lil abhami, don a kusantar da ita ga hankula. Amma kamar yadda aka shayin bayani, duk wani abu wanda an na lahira to ya yi ƙarhin abin da a duniya, sai dai ana ambatawa don a ba da misalai ga abin da an ka sani, ai ta shawiƙe a kawo ma begen abin da a can. Amma abin da a cikin aljanna idanu ba su taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, wasu wasin kama ya nasa ma ga zuciya baka taɓa samun wannan ba. To amma ana ba da misali, sai aka ce misali. To shine aka ce masal, ai siffa, masalul janna, kwatankacin aljanna, ai misalin aljanna ɗin nan, Allah ci wa'idal muttaquna, wanda aka yi masu tsoron Allah alƙawari da ita. To a ba da misali don a ɗan gano, amma ga haƙiƙani ta yi ƙarfin abin da za a ba da misali. To fiya cikinta akwai anharu, ƙoramu, ai koguna, min ma'in na ruwa, gairi asinin, waɗanda ba su canzawa. Ai ma'ana ruwan aljanna wato ba su taɓa canji, ko a ce an ji su da kaza ko tsami ko abin ga, babu wannan. Sannan wa anharu, akwai kuma waɗansu ƙoramu, ai koguna, min labanin, na nono, lam ya tagayyar damu, wanda ɗanɗanonsa bai canzawa, shi ma yana nan madaratai, kuma ga fari fes. Wa anharun, akwai ƙoramu, min khamrin, na giya, lazzatin, ita giyan nan mai daɗi, da sharibi daga masu sha, saɓanin giyar duniya. Wa anharun, akwai kuma ƙoramu, min asalin, na zuma, musaffa, wanda atatacce. To bayan duk waɗannan ƙoramu da aka ambata, koguna da aka ambata, su ‘yan aljanna walahum, gare su, fiya, a cikinta, nau'i nau'i, min kulli samarati, dukkan ‘ya'yan itatuwa, komi abin da aka buƙata. Kamar yadda aka sha yin bayani, aljanna babu talauci, ba ka cewa kana buƙata abu kaza a ce babu shi, babu wannan. To sannan kuma wa magfiratu min rabbihim, da gafara daga Allah, Allah ya yarda da su, ya kyautata masu. To shin waɗanda a cikin irin wannan siffa ta wannan ni'ima ta aljanna ana daidaita su kamar huwa khalidun, kamar wanda yake zai dawwama madawwami na finnari a cikin wuta? Gashi cikin wuta, wasu ku kuma an shayar da su, su ‘yan wuta, ma a ruwa hamiman masu zahi, faƙaɗa'a, ruwan nan sun ka kakkatse ma'ahum hanjinsu, ya zama duk suna yayyanke hanjinsu har suna hita kamar wajen kashi misali. To suna daidai da wanda a cikin wancan ni'ima? Ko alama ba su daidai. Na.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
A majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke masu imani tsintsa, to sannan akwai munafukai. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azartar da duk wani hukunci gare su, ya ce abin da yaka gudu kada a ce har waɗanda sun kai imani da shi yana sa ana karkashe su. Amma dai suna nan munafukansu, Allah maɗaukin sarki yana ba da siffofinsu a waɗansu lokuta, manzon Allah ya san su. To shine aka ce wa minhum, akwai daga cikin su, man yastami'u ilayka, Wanda ke saurare zuwa gare ka, ko in kayi wata huɗuba ko kayi wani jawabi, suna nan a cikin masallaci, manzon Allah ya yi huɗuba da su za a yi sallah a yi komi. Hatta iza kharaju, har idan suka hita min indaka, daga wurinka, ko da ba su zauna don su saurara su fahimta ba, qalu, suna cewa lil ladina utul ilma, ga waɗannan da aka ba ilmi, ai ma'ana sahabbai manya manya irin su Ibnu Mas'ud, irin su Ibnu Abbas da dai sauransu, sai su rinka tambayar sahabbai waɗanda an manya manya don izgili, shin ma za ƙala anifai ɗazu da muke can masallaci, shin ni ya ce wai mi annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam? To Allah ya ce ulaika, waɗancan masu yin haka su ne alladina, waɗannan ɗaba Allah da Allah ya ruhe aka daɗe ala qulubihim, ga zukatansu da kahirci. Saboda haka su munafukai irin waɗannan su ne munafukai na aƙida, kahirai ne. A kun san munafuci kashi biyu ne, akwai annifaqul amali, akwai annifaqul itiqadi. To waɗannan su an munafukai na aƙida, su daidai suke da kahirai, ranar alkiyama za su shiga wuta su dawoma a cikin wuta. Amma akwai munafukai waɗanda aka ce munafiki na aikace, kamar wancan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar munafiki uku ta, in yayi magana shi ƙarya, in ka bashi amana a ya ci, to da sauransu, ko ga wata riwaya huɗu. To wannan shi munafiki na na aikace, fasiki na, ba munafiki na na aƙida wanda ka dawoma wuta ba. To nan waɗanga su masu dawoma wuta ne. To shine Allah ya ce wato waɗannan su ne ɗaba Allahu da Allah ya daɗe ala qulubihim, ga zukatansu, wattaba'u, sun bi ahwa'ahum, sauransu.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
To wallazina hata da waɗanda suka shirya, su an masu imani, zadahum, Allah ya ƙara masu hudan shirya, wa atahum, ya ba su taqawahum, tsoron Allah su, Allah ya cusa masu a tsoron Allah wanda suke kiyaye kawunan su daga wuta. Wannan shi ke nuna imani yana ƙaruwa. To in yana ƙaruwa kenan yana raguwa. Saboda haka ana imani yana ƙaruwa ta hanyar bautar Allah. In kana yawaita ayyuka na bautar Allah, kana ƙara nisantar saɓon Allah, kana ƙara samun imani. Da duk mutum na abka a cikin saɓon Allah, imani sana raguwa. Na.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
To Allah maɗaukakin sarki ce su waɗannan fa hal yanzuru, me suke saurare, me suke jira, me suke dako? Ai ba wani abu suke saurare ba illa sa'a, sai tashin alkiyama, an ta'atiyahum, ta zo masu, bagatatan, abke. Da tashin alkiyama zai zo mutane da cikin hidimominsu. An ce wani ya shinhiɗa tuwa yana son ya sayi ma ɗan uwa ne, duk sai a amshi rayukansu nan. Faqad jaa ashratuha, sharuɗan alƙiyama sun bayyana, alamominta. Daga ciki akwai aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya shinka qamar, tsage wota da zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, da ad-dukhan, hayakin can da anka ambata a cikin suratul dukhan, to duk suna cikin sharuɗan alƙiyama. Saboda haka alamatul qiyama kashi kashi suke, akwai waɗanda suke ƙanana, akwai manya manya. To duk waɗanda a ƙanana yanzu sun bayyana, waɗanda an manya su sun kai saura, irin bayyana Dajjal, irin sauka annabi Isa alaihi salam, irin bullowar rana daga yamma, irin bayyana Yajuju da Majuju. To waɗannan su abba su bayyana ba, amma waɗanda duk a ƙanana da abubuwan da sun kai shayi saɓon Allah da mi da mi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya ce mai, yaushe za a yi tashin alkiyama? Ya ce mai, idza wasida al'amru ila ghairi ahli fantazir sa'a. Ya ce duk lokacin da kaga ana jingina al'amura ga waɗanda ba su dace da su ba, to kai sauraron tashin alkiyama. Kun ga duk irin waɗannan ƙananan, saboda haka yanzu irin waɗannan sun bayyana matsayi ana ba mutum shi ko don yana kusa da wane ko kuwa ba wai cancanta ba. To manzo Allah ya ce duk lokacin da kaga an jingina al'amurra ga waɗanda ba su dace da su ba, to ka saurari tashin alkiyama. To irin waɗannan duk su sun bayyana, da bayyana fasikanci gashi nan abubuwa daban-daban waɗanda an ka ambata. To amma dai manya-manya su ba su bayyana ba.
To shine Allah ya ce faqad jaa asharatuha, sharuɗan nan alƙiyama sun zo. Fa anna lahum, wato ina ne gare su, idza ja'arhum, idan tashi alƙiyama ya zo masu, zikrahum, wato wa astuwasu, ai ma'ana su wa astu ba ya amfani lokacin da tashin alƙiyama ya zo. Don duk wanda ya yi imani ranar alƙiyama, imani ne bai amfani. Kamar wanda ya lokacin mutuwa ya ce ya yi imani, imani ne bai amfani. To shine imani bai amfani lokacin tashin alƙiyama. Na.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. صدق الله العظيم.
To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To ai manzon Allah yana akan wannan, saboda haka ana nihi ya dore akan wannan ilimin wanda ke amfani. Wasu ka gafiri li zambika, ka roƙi gafara ga zunubanka. An ce manzon Allah roƙi gafara ga zunubai, alhali shi tsararre na ba da laihukka, don al'ummarsa su yi koyi da shi. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra, ina roƙon Allah gafara a cikin kowane yini so 100. To ka roƙi gafara ga zunubanka, walil mu'minina, ka roƙan mu mu'minai gafara, mu'minai maza, wal mu'minati, kuma ka roƙan mu mu'minai mata gafara. Wallahu ya'lamu taqallabakum, Allah ya san wuraren jujjuyawa ku, ai ma'ana lokacin da kuke kai da kawo da rana da abubuwan da kuka yi, Allah ya sani. Wa mathawakum, sannan ya san matabbatarku da dare in ya kama kun ka zo don ku huta kuma kun ka kwanta, kuma Allah ya sani. Ai ma'ana ya san abin da kuka gudanarwa da rana, ya san abin da kuka gudanarwa da dare, duk sananne na ga Allah. To alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Dakata na ana tambaya na eh. To mai azumi dai shaƙa inhaler, akwai masu ganin shaƙa inhaler ba laifi gare shi domin iska na, ba wani abu ne wanda yake germ ba. Ina jin an sha amsa wannan. Akwai waɗanda ke ganin abin da a cikin iska na, saboda haka dan ya shaƙa shi bai cutarwa. Kuma dai ni na hini jihar da wannan bisa ga waɗanda ke cewa wato akwai ramko gare shi. Malamai daban-daban sun ambaci wannan cewa ba abinci na ba, iska na wanda a ciki, saboda haka don an shaƙa babu komai. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, menene ingancin hadisin da ke cewa malaman al'ummata kamar annabawan Banu Isra'il suke?
To haka ne, ko da sarfin nazari ga cewa mu binciki hadisin ko sahihi na ko hasani ko mi, amma dai abin da ake son a nuna cewa malaman al'umma suka kamar annabawan Bani Isra'ila, ai ma'ana bayan wucewarsa za su yi aiki irin aikin da annabawan Bani Isra'ila sun kai, shine kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Amma zama hadisin ko sahihi na ko hasan, to wannan gaskiya yanzu ban da shi.
Wannan kuma yana tambayar hukuncin wanda ya yi wani, ma'ana wasa da mata ta yi da rana har wani abu ya fito masa, shin akwai azumi ne ko babu?
To in yayi maziyi azumi ne ya ɓace, sai sharamka. In ko hammani yayi, kaga akwai kafara gare akan masabar mu ta Malik.
Wannan kuma ya ce, shin matar da ta yi yaji da kanta ta fice daga gidan mijinta ta tafiyar ta tsawon lokaci ba ta dawo ba, ko tana da nafaka?
To in bai san inda take ba, kaga babu maganar nafaka, amma in ya san inda take, to kaga zai zo ya nemi biko. In ta ce ba ta da uwa kuma duk babu wani abu wanda an na cutarwa, to malamai suna ganin taka da nafaka a kanta, babu nafaka a kanta. Na'am.
Wannan kuma ya ce, me gaskiyar addu'ar da ake yi a makabarta da ake cewa kowa ya tashi shi ya sunna, shin masu yin a taro ba suna ba ke ba su yi sunna ba kenan?
Wannan dai asali abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in aka bizna gawa yana cewa ƙifu was'alu li akhikum at-tasbita fa innahu al'ana yus'alu. Ku tsaya ku roƙan ma ɗan uwanku ikon ba da amsa, domin yanzu ana nan ana tambayarsa. To kaga ita addu'a tana da asali. To amma ba a samu kaifiya ba. Shin manzon Allah ya yi da jami'i ko a'a? Ba a samu wannan ba. To saboda haka in waɗanda sun kai ga jam'i, in muka diba a cikin littafin Ihya'us Sunna na Shehu Usman, ya ce malamai sun yi saɓani ga abin da yake yana da asali amma ba a samu kaifiya siffa ba. Shin bid'a na ko sunna ne? Imam Maliki aka ce ya ce bid'a, Imam Shafi'i ce sunna. To saboda haka a bisa ga wannan fahimta, idan waɗanda sun kai akan jam'i muka bi ra'ayin al-Imam Shafi'i sun yi sunna. Idan muka bi ra'ayin Malik shi da yake cewa a bid'a na, sai a ce sun yi bid'a. To amma tunda an kai saɓani, kamar yadda Shehu Usman ya ce in an yi saɓani, ya ce wanda ya saɓa ma ba a cewa kai mai bid'a kake a ɓangaren sa, domin kowa yana da hujja ta. To saboda haka a batta nan wanda ya yi ɗaiɗaiku daidai, waɗanda sun kai akan jam'i su ma suna da madogara. Amma ka ce wanda ya akan jam'i ba daidai yake ba, ka yi tsayinka, to shi ko ka saba ma, tunda a nan kowane malamin masaba ne fahimtarsa da yi. Imamu Shafi'i ya ce manzon Allah ya ce ma taraktuhu lakum fa huwa afu, duk abin da ya zama na ƙare ban yi shi ba, to an ba ku dama, an yahe maku ku yi. To ai shi ma da wani abu ya dogara wanda yake matsayi na tabbatacce. Saboda haka in mutane sun yi akan jam'i daidai suke, in sun yi akan ɗaiɗaiku kuma ba a cewa a'a. Abinda a illa ka ayyana cewa wanda bai kai yadda kai ba ba daidai yake ba.
Sannan ya ce shin sallar tarawih raka'a 13 har da shafa'i da wuturi duk sunna ne? Ya ce idan sunna ce, mallam ya wa'azi ga mutane da su bar ce ma masu yin raka'a 13 'yan bid'a.
To abinda dai aka sani ta sallar tarawihi, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara ba ko ga Ramadan ko ba Ramadan ba, in ma ga raka'a 11 ko raka'a 13. Wannan akwai abin da malamai suka ambata. Ya tabbata ga hadisin Abdullahi ibn Abbas, manzon Allah ya yi sallar dare, ya yi raka'a biyu ya sallama, ya yi raka'a biyu ya sallama, har sallama shidda, sannan ya wuturi da ɗaya. Cikin Sahihul Bukhari hadisin yana nan. To saboda haka 13 sunna ce. In aka ɗauka 11 sunna ce, domin Aisha ta ce manzon Allah yana sallah raka'a huɗu, kada ka yi tambaya ga tsawonsu da kyawansu, sannan ya yi huɗu, kada ka yi tambaya ga tsawonsu da kyawansu, sannan ya yi uku. Kaga su a 11 kowane sunna ne. To zamanin sai da Umar ya tsaye da mutane akan raka'a 23. Zamanin Umar ɗan Abdul Aziz an yi raka'a 39. Ibn Hajar a cikin Sahihul sharhin saka Bukhari yana cewa a magabata akwai waɗanda sun kai sallar tarawih raka'a 50. To wal kullu sunna, kowane sunna ne duk wanda mutum yayi. To alhamdulillah. Ba musulmi ba waɗanda ke taimaka ma guragu da kurame da makahi, wai akwai wata lada wanda Allah ka ba su? A bisa ga Alƙur'ani, duk wanda bai yi imani da Allah ba akan addinin musulunci, bayan bayyana addinin musulunci, komi aikin da ya na lada bai da sakamako ranar alkiyama na lada sai dai na duniya. To